Kalamar sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa na wannan rana ta Talata. Yau muna 26 ga watan Zulqa'ada, hijira fiyan halitta daga Makka zuwa Madina shekara na 1447, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan Mayu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na 2026. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Idan mun soma da labaranmu dangane da ajandar shugaban majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta CCR, inda a ranar yau ina ne wasu ƙwararru kuma jigo a cikin ofishin ministan cikin gida suka bayyana a gaban 'yan majalisa na riƙon ƙwarya, wato na mashawarta na tuntuɓar juna ta CCR. Wannan kuma domin bayyana musu wani sabon fasali na ƙarin jihohi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar daga jiha 8 zuwa jiha 19 da ma gundumominsu. Wannan zaman taron da an gudanar da shi ne ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar tuntuɓar juna ta mashawarta CCR, Dr. Mahmudu Haruna Jingarai. Ba dai shakka mashawartan na CCR sun samu cikakken bayani da kuma fayyace musu dalla-dalla kan inda aka dosa, musamman akan wannan sabon fasali da ake son sauya ma jihohi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kan ƙwararru da suka ba su cikakken bayani. Kuma idan wannan burin ya cika aka rattaba masa hannu a hukumance, al'ummomi na wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman ma mazauna karkara, za su samu damar kusantar magabata a duk inda suke a cikin wannan ƙasa. A kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Fati Bubakar Ada.
Nan da gaba ƙasar Nijar za ta samu ƙarin jihohi 19, gundumomi 82. An samu ƙarin jihohi 11. Su ne jihar Abzin, ita ce yankin Agadez, jihar Kawar, yankin Bilma, jihar Mangas, ita ce yankin Mai Nasarwa, jihar Damargu ita ce yankin Difa, jihar Arewa ita ce yankin Dogon Dutse, jihar Zigi ita ce yankin Dosso, jihar Tesawa ita ce yankin Maradi, jihar Gobir ita ce yankin Gidan Rumji, jihar Yamai ita ce yankin Yamai, jihar Azawad ita ce yankin Cintabaraden, jihar Adar ita ce yankin Tawa, jihar Majiya ita ce yankin Konni, jihar Isa Gulbi ita ce yankin Tilaberi, jihar Tungana ita ce yankin Tera, jihar Kurfai ita ce yankin Filinge, jihar Damagaram ita ce yankin Zandar, jihar Daura ita ce yankin Magarya, sai kuma jihar yankin na Tesawa. Wa'annan su ne jihohi 19. Wannan jihohin 19 su ne magabatan ƙasar Nijar suka saka a gaba. A gaban shugaban majalisar na tuntuɓar juna na CCR, Dr. Mamudu Jingarai, da kuma mashawarta na majalisar tuntuɓar juna na CCR ne aka kai wannan kundin wanda ke magana bisa kan ƙarin jihohi da kuma gundumomi na ƙasar ta Nijar. Ga dai iyan da Abdulkadiri Hamma yake cewa, yana ɗaya da cikin daraktocin ofishin ministan cikin gida, ya ƙara da cewa.
Kamar yadda kuka gani, wato wannan taro ne wanda muka kawo domin mu tattauna da majalisa nan bisa ga sabon fasali na gundumomi da jihohi wanda muke nan muna nazari bisa gare shi. Kamar yadda kuka gani, mun samu mun yi nazari bisa ga jihohi 19 da kuma gundumomi 82. Wata kun gani, idan an yarda da wannan abu ne wanda zai kawo canji sosai cikin ƙasanmu. Idan aka samu hukuma tana kusa, to ashe ba sai an yi dogon tahiya ba a samu biyan bukatan wasu abubuwa na yau da kullum, abun da ya shahi makaranta, abun da ya shahi tsaro, abun da ya shahi ruwa, abun da ya shahi kiwo da sauransu duka. Ana da yanda kake da hukuma kusan ka, kahi samun sauƙin abubuwan da kake so. Amma in sai ka yi kilomita 100, 200 ka tai ka ga hukuma, kaga akwai matsala. To wannan ne muke so mu karya, ya zamanto duk inda ka juya akwai hukuma wadda za ta biya maka buƙata, ta shaye maka hawayenka, ka kai kukanka kuma a saurare ka. Wato shine dai makasudin wannan taro wanda mun ka yi a ranar yau. Kakin mu yi wannan nazari, sai da muka diba mai abubuwa da dama, kamar wanda suka shahi yawan al'umma, kamar abun da ya shahi faɗin ƙasa, kamar abun da ya shahi tsaro, matsalolin tsaro wanda yankin yake fuskanta, kamar abun da ya shahi tattalin arziki, noma da kiwo.
Ga yankin wanda gare shi, kama abun da ya shahi zamantakewa al'umma, abun da ya shahi zama na yau da kullun da tarihin jama'a. Wannan duka abubuwa ne wanda mun kai la'akari da su kakin mu kawo wa'anga shawarwari wurin ƙirƙiro sabbin jihohi da sabbin gundumomi. Shi tattalin arziki yau, alhamdulillahi, wannan hali da muke ciki na refondation, mun gano arzikin muna da shi. A ƙirƙiro, a tono shi ne a yi aiki da shi. A tono shi a yi aiki da shi sai da tsari. Tsari kuma sai da hukuma kusan talakawa. In ba hukuma kusan talakawa, babu abin da ake ce ma encadrement. Kenan ƙirƙiro wa'annan jihohi shi zai sa a kawo hukumomi kusan talakawa, a kawo service service kusan talakawa, abinda duka ya kamata fannin noma, fannin kiwo, fannin kiwon lahiya, fannin tsaro, duka ya zamanto da kun tashi ga wanda za ku je ku sallama ma kuma ya saurare ku, ku samu biyan buƙata. Wannan shine gurin da ake bi. Tun dai da wannan sabin hukumomi sun ka kama aiki, sun ka samu, sun ka bamu umarni mu yi nazari bisa gare shi. Mun jima muna nazari bisa gare shi, mun nemi shawarwarin masana bisa ga abin da ya shahi tarihi, mun nemi masana bisa ga abin da ya shahi tattalin arziki, mun tantubi masana abin da ya shahi zamantakewar al'umma. Dukkansu mun kai raskwana, mun ka zamna kakin mu hiddo ga wata takarda wadda har yau kuma muna ci gaba da sauraron jama'a kakin mu koma mu kai ma shugabanni abin da mun ka tantance.
A nasa ɓangare, mashawarci a majalisar tuntuɓar juna Muhammad ya tofa albarkacin bakinsa game da wannan kundin da aka kawo na ƙarin jihohi da kuma gundumomi na ƙasar ta Nijar, inda ya nuna ra'ayinsa kamar haka.
Ba wannan tsari na gyara jihohi kuma ko in ce na ƙara jihohi, in dai mutum ya dibe shi da hankalin basira, kana gane da kamar abu ne wanda yana da mahimmanci kuma abu ne wanda yana gyara ƙasa sosai. Tun daga yadda sun ka kwatanta za a yin shi, wannan yana nuna da kamar ana samun harkar tsaro, tun da yau kuwa san Nijar akwai matsalar tsaro. Mai wannan shirye-shirye da aka son zai da ƙara jihohin nan yana sa soja da ma'ikwanta su yi kusa ga al'umma kuma su wasu ƙwarai cikin ƙasa. Kenan wannan yana sa da wajen harkar tsaro ana iya samu sauƙi da yawa bisa wannan abu in dai ya tabbata yadda haka yadda sun kwatanta za su shi, harkar tsaro da tashin hankalin nan yana dama sosai.
Wayannan ƙarin jihohi da kuma gundumomi da za a yi a ƙasar ta Nijar zai taimaka ma al'umma domin kyautata jin daɗin rayuwarsu, samun kusanta da hukumomi na ƙasa, tabbatar da tsaro, samun wuraren kiwon lafiya da ma sauransu, da abin da ya shahi ƙara ƙarfafa harkokin tattalin arziki na ƙasar ta Nijar gaba ɗaya. Wannan dai shawara ce wadda aka kama mashawarta majalisar tuntuɓar juna ta ƙasar Nijar ta CCR har suke tattaunawa su duba domin cimma matsaya ɗaya akan ƙaddamar da wannan kundin wanda ke ba da damar na ƙarin waɗannan jihohin ƙasar ta Nijar da ma gundumomi da kuma gyaran fuska waɗanda za a kama waɗansu jihohin ko kuma gundumomi na ƙasar ta Nijar.
To Allah shi kyauta, da fatan Allah zai yi da nuhi kuma Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan shiri. Idan mun je a yankin Bonkuku, inda a ranar yau ne al'umma suka fito, mazansu da mata, yara da manya, magabata na bariki da na gargajiya, wannan kuma domin karɓa kiran wato administrateur délégué na Bonkuku, cewa da adjudant chef Umaru Awi, wannan kuma kan gudanar da jerin gwano na lumana gami da taron gangami. Daga bisani kuma suka tattara kudade da zumuwar mika su zuwa ga gidauniyar FSSP. Wannan na daga cikin tsarin nan na nuna goyon baya kan shirin na gwamnatin shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, wato Mobilisation Générale pour la Défense de la Patrie, da kuma yin ta'aziyya da kuma nuna alhini kan wato gwamnatin ƙasar Mali da ma AES. Al'ummomin dai sun fito mazansu da mata domin halartar wannan shirin gwano, kuma an tattauna muhimman batutuwan da suka shahi nuna goyon baya kan gwamnatin CNSP. A yayin da yake jawabi gaban al'umma, adjudant chef Umaru Awi, wato administrateur délégué na wato yankin Bankuku, ya soma ne da isar da sahihiyar godiya zuwa ga dukkanin al'umma da suka karɓi wannan kiran nasa, Tare da wato jaddada musu aniyar magabata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar da yin kira zuwa a gare su da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya bayar tashi gudunmuwa domin tabbatar da tsaro da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Inda shi ma daga nashi waje mai martaba sarkin wato Bankuku, Alhaji Muhammad Alhada, a jawabinsa ya yi gargaɗi zuwa ga dukkanin al'umma da kowane ƙoƙarin ganin cewa ya bayar tashi gudunmuwa don samar da tsaro da zaman lahiya, tare da jaddada aniyar gwamnati na wannan ƙasa ta mu ta Nijar na nuna goyon baya dare da rana zuwa ga al'umma. Al'ummomin dai sun yi abu a zo a gani na tattara kuɗaɗe sama da jika 140 domin mika su zuwa ga gidauniyar keton ƙasa ta FSSP, kuma suna fatan ta hanyar wannan babban taron mahalarta taron za su samu gamsuwa da kuma wato sauraron jawaban da aka yi musu na yadda za su ba da gudunmuwa don samar da zama lahiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, musamman a yankin Bankuku. Gidauniyar keton ƙasa ta FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun al'umma na wannan ƙasa ta mu ta Nijar waɗanda suka riga suka aminta suka ba da yardar su kan kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani. A ranar yau nan ɗaya daga cikin 'yan ƙasar Nijar da ke zaune a ƙasashe na waje da ya zo a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, cewa da Abdulnasir Isaka Isufu, a ranar yau ne ya kasance a nan wato cibiyar ta FSSP, wannan kuma domin ba da tashi gudunmuwa zuwa ga wannan gidauniya ta FSSP. Abdulnasir Isaka Isufu ya yi abu a zo a gani na bayar da blouson, cewa da rigar ta jami'an kiwon lafiya 350, wanda a kiyasi kuɗaɗen za su iya kai sefa miliyan 3, tare da tireyi na wato kaki na jami'an tsaro. Abdulnasir ya ce ya yi hakan ne domin mika tashi gudunmuwa kan kiran shugaban kasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani, kuma ya yi fata zuwa ga dukkanin 'yan kasa da wannan ya kasance abin koyi a gare su, musamman ma ga waɗanda ke zaune ƙasashe na waje. Ɗaya daga cikin abokanin rakiyar Abdulnasir Isaka Isufu ya yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Wanga bawan Allah sunansa Abdul Nasir Isaka Yusufu, ya kawo ne blouson na likita da 350 ne ya kawo, kuɗi yana tashi miliyan 3. Ya kawo ne kiran da shugaban kasa ya yi, don ka saboda sai ma ya kawo contribution nasi har da kayan soja bin nan tenue treillis na soja ko, don ka shine ya kawo su ne fisbillahi saboda kiran shugaban kasa, President Abdurrahman Tchiani.
Idan mun je birnin Manzo, inda dangance da aikin hajjin wannan shekara ta 2026 da a hali yanzu magabata na wannan kasa ta mu ta Nijar suka ɗauki aniyar ganin cewa za su kyautata jin daɗin mahajjata na wannan kasa ta mu ta Nijar tun daga nan gida Nijar zuwa ƙasa mai tsarki, a ƙarƙashin jagorancin hukumar da ke kula da jin daɗin mahajjata na wannan ƙasa wato KOHO, kan wato jami'an kiwon lahiya da aka tura domin su kula da mahajjata na wannan kasa ta mu ta Nijar, a halin yanzu sun girka wato ofisoshinsu daban-daban a birnin Manzo, wato birnin Madina, domin ci gaba da kula da lahiyar al'umma da ke zuwa a wannan kasa ta Saudiya. A kamar yadda za ku ji karin bayani a cikin wannan rahoto na abokan aikinmu da a hali yanzu ke ƙasar Saudiya, Kasum Mutari da Usman Sani, cewa da Junior.
Kamar da yadda aka saba tubarkalla duk shekara a irin wannan ƙasa mai tsarki, hukumomi na ƙasar Niger a ƙarƙashin jagorancin wato magabata kuma ta hanyar hukumar nan mai kula da aikin hajji da umara wato KOHO sukan kawo sashe na musamman wanda zai kula da kiwon lafiyar al'umma da ake kira da suna wato équipe médicale. Akan haka ne wannan équipe tuni ta buɗe ƙofofinta a garin wato Madina, inda tuni dai wato gadan-gadan an soma aiki kamar yadda ya kamata. Kuma ga labarin da muka samu, babu shakka ita wannan clinic ko in ce wannan likita da aka buɗe ta cika dukkan ƙa'idodi da sharuɗan da ƙasar Makka ta shimfiɗa domin tafiyar da wannan aiki. Don haka tuni an buɗe wannan gida inda aka saka tubarkalla kayan aiki, an sa ma'aikata, an kuma kawo magungunan da suka dace. Domin samun ƙarin bayani ma mun nemi jin ta bakin ɗaya daga cikin likitocin da aka ɗora ma alhakin tafiyar da wannan aiki don jin yadda suke gudanar da shi tun lokacin da suka buɗe wato wannan likita da kuma irin yawan mahajjatan da aka samu marasa lafiya da dai sauran bayanan da suka cancanta. Ga wato Madam Maimuna Mustapha da wannan cikakken bayani.
Gwamnati ta turo mu, musamman ma ni ina fannin kamar ba da magani wanda ake ce ma pharmacie. Ina da kula da magungunan da za a ba ma mahajjata. Tun 24 ga watan Afrilu muka zo To amma mun fara aiki gadan-gadan 29 ga watan Afrilu a nan Madina. Bayan Madina kuma za mu wuce Makka, inda za a je can ma, tunda mahajjata in suka zo Madina, ƙarshe can Makka ake zuwa a ida cika aikin farali da aka zo yi. A cikin tara ƙwararrun likitoci ne da kuma tara likitoci ne wanda suke taimaka ma ƙwararrun likitoci, mu 18. Mun zo da magunguna. Gwamnati ta taimaka ta hanyar koho. An kawo magunguna wanda za a taimaka ma alhazan da suka zo yin haji, saboda idan mutum ya rashin lahiya kenan ba sai ya je wani wuri ya nema ba. An kawo magunguna wanda za a ba ma mahajjata kyauta. Kuma abin da za mu ƙara akan haka, daga mu tun 29 da muka buɗe, an samu mara lahiya guda 27. A cikin 27 kin ɗaya ne aka samu wanda shi ne mai tsanani, wanda aka tura shi zuwa wani likita daban, wanda shi ma duk cikin hanyar kula da kiwon lahiyar mahajjata gwamnati ta sa an samu likita daban wanda in aikin ya yi tsanani a kai can da a kula da lahiyar mahajjaci. Bayan haka akwai aikin da muka zo muke yi na waye ma mahajjata. Muna zuwa muna gaya musu cewa ga abubuwan da ya kamata sun bi don su kiyaye lahiyarsu. Kuma bayan haka, kafin a zo nan, gwamnati ta sa an ba duba kowane mahajjaci akan lahiyar shi kafin ya zo nan, wanda ya taimaka ƙwarai akan rage sanin kamar lahiyar mahajjata da yawa. Tunda idan aka duba shekarun baya da yanzu, an samu ci gaba sosai. Kuma muna waye musu kai akan cewa duk wanda aka duba shi a gida da magungunan da yake sha, kenan ya ci gaba da ɗaukan maganin nan har sai yadda lokacin aiki ya ƙare aka koma gida, kenan a ci gaba da shan magani. Bayan haka kuma muna musu wayan kai akan tsafta da kuma kiyayewa yawo cikin zahi, saboda mun sani yanzu lokacin da muke lokacin zahi ne mai tsanani wanda iya da illa sosai ga mutum. Kenan a kiyaye kuma da cuɗanyar da ake yi, tunda jama'a ce ta zo ta ƙasa daban-daban wanda haɗuwa ne ake wuri ɗaya, kuma akwai cutoci da yawa da suke yaɗuwa tsakankanin mutane.
Masanar da kuwa ƙarshe cewar akwai lokacin da za a samu wato mahajjaci ko mahajjaciya wadda ya zamanto tana cikin tsananin rashin lafiya. To irin wannan akan huce da ita gaba, wai ba dan kawai likitocin abin ya gagare su ba ko kuma bis iyawa, illa bin irin sharuɗan da ƙasar wato Makka ta shinhuɗa game da zancen cewa duk wanda aka samu ya shiga cikin wani mawuyacin hali, to da gaugawa a huce da shi gaba maimakon a bar shi a irin waɗannan gidajen likitoci da ake kira da suna clinic. Tare da fatan Allah kiyaye, Allah sa kuma a yi hajji mabruk.
A ranar yau innan ne gidauniyar FSSP, wato Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, ta gudanar da wata ganawa ta musamman da wato shugabannin ƙungiyar wato mata jami'an tsaro daban-daban. Wannan kuma domin tattauna muhimman batutuwan da suka shahi dangance da ranar 13 ga watan Mayu, ranar gobe kenan, da aka ware zuwa ga mata na wannan kasa ta ta Nijar. Akan haka ne matan suka gudanar da wata muhimmiyar ganawa, kuma abokan aikin musu halarci wannan zaman taron. Ga abin da suka jiyo mana ta bakin ɗaya daga cikin jami'an tsaron.
Sunana Ajdashaf Rahina Tusalu Usaini, ni ce mai kula da harkar shirye-shiryen taruka na Réseau des Femmes FDS na Niger. Yau mun shirya wani babban taro na wayar da kan 'yan uwanmu mata saman mobilisation générale da président général d'armée Abdurrahman Tchiani ya yi décrété. Yawancinmu ba mu san menene ake jira da mu. Kenan shine muharin mu nan pour que a wayan ma waɗanda suka zo nan ga kai saman mi ake jira da su, pour que su ma in sun tai gida, wanda ba samu sun ka zo ba, su wayan musu da kai a leur tour pour que su san abun da ake jira da mobilisation générale, abun da ya kamata su yi don mu tsare ƙasanmu.
To ko dai su ma daga nasu waje, matan jami'an tsaro na jandarma a ranar yau inda ne suka shirya wani gagarumin wa'azi na addinin Islama game da karatu na Alkur'ani mai girma da addu'o'i.
Matan sun bayyana cewa maimakon su gudanar da waƙoƙi da shagulgula iri daban-daban, sun zaɓi gudanar da wannan aiki na alkhairi da zumuwar kama ma gwamnatin wannan ƙasa ta mu ta Nijar ta gudanar da addu'o'i domin Allah Ubangiji ya sanya salama da tsaro da arziki da wadata a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Wannan kuma sun yi shi ne albarkacin ranar gobe, wato 13 ga watan Mayu, ranar da aka ware zuwa ga mata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A ranar goben ma matan za su gudanar da ziyarce-ziyarce a wurare, a kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin matan jami'an tsaron.
Sallah ce ta mata gobe 13 Mai. Mu mun diba matan FDS gaba ɗai. Bana abinda mun kai organize wata guda mun ka aza Kur'ani, muna sabka Kur'ani, mun yi sabka Kur'ani 172. Yo ranar veille kin 13 Mai mun ga munan nan gendarmerie. Mun yi addu'a ga ƙasanmu da ƙasa AES ga baki ɗaya don domin kwanciyar hankalin ƙasanmu. Allah ya tsare muna ƙasanmu, ya tsare muna shugabanninmu, Allah ya ɗaukaka ƙasanmu da ƙasar AES ga baki ɗaya. Bayan addu'a da mun kasa, mun yi kunutu tare da mata, matan FDS gaba ɗaya mun yi kunutu. Mun yi jan hankalin mata don saboda ƙasa tana da haƙƙi gare mu. Da duk ɗan ƙasa ya yi sallah ya kamata kai ya mance da ƙasar shi, kamar haƙƙi ne, nauyi ne da muke sabke ma ƙasarmu. Shine mun kai wa'azi, mun ka ja hankalin mata su zan tare da mazajensu kullum. Kwanciyar hankali daga gida yake farawa. Kenan mun kwantar da mu mazanmu da ɗiyanmu hankali, mu sa ma ƙasarmu addu'a, mu sa ma ƙasa AES addu'a ga baki ɗai. Bayan haka nan gobe sallar 13 Mai, insha Allahu ba mu kiɗe-kiɗe, babu rawa, za mu hucewa mu tahi can hil iskadiri. Muna tahiya wurin hilin inda maza sun ka faɗi wurin hilin daga, mu sa musu addu'a, za mu sa musu addu'a, mu sa mu ƙasanmu addu'a, mu sa mu AES ga baki ɗaya addu'a. Bayan haka nan za mu shigowa tare da matan nan veuve, mu ci abinci, mun hira da su don su san muna tare da su koyo ko gobe, insha Allahu. Sa'annan mu shiga cikin quartier, mu rarraba abinci, mu ci abinci, mu hira tare da mutane, mu sha hankalin dukkan 'yan ƙasa don su kula da ƙasar su. Ba mu da ƙasa wadda ta hi muna ƙasar ga tamu ta Nijar. Kenan duk abun da za mu tuna da ƙasar mu, don in babu kwanciyar hankali babu abun da mun ka iya yi.
Yayin da matan jandarma ke gudanar da wa'azi da karatun Alkur'ani mai girma, su kuma daga nasu waje ƙungiyar tanta CONGAFEN sun zaɓi gudanar da bayar da jini ne domin ceton rayukan al'umma da ke fuskantar ƙarancin jini a koda yaushe. A ranar yau inan ne ƙungiyar ta CONGAFEN da ta tattara dukkanin wato mambobinta ƙarƙashin jagorancin ministar ke kula da al'umma da aikin wato agaji da ɗawahi, cewa da Profesa Sadiku Ramatu Jarmakwai, ta gudanar musu da rakiya, inda ita ma ta bayar da jini. Wannan kuma na daga cikin tsarin nan na kama ma al'umma, musamman waɗanda ke fuskantar ƙarancin jini a koda yaushe a gidajen asibiti. Matan sun yi hakan ne albarkacin ranar gobe, ranar 13 ga watan Mayu, ranar da aka ware zuwa ga mata na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Akan haka ne abokan aikin mu suka jiyo mana ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar CONGAFEN, cewa da Hajiya Zainabu Habu Barmu, ga abin da take cewa gaban manema labarai.
Kun san a kullum shi jini kamar ruwa ne da ake cewa ruwa rayuwa ne, haka jini rayuwa ne. Mata da yara ana biɗar jini, surtout harkan mata. Kuma yanzu da wanga zamani da muke ciki na refondation da tashin hankalin wannan da muke ciki, kun san sojinan mu suna bisa hilin daga, maza da mata, ana gwagwarmaya, har da ku 'yan jarida kuna tare da su, duk abin da ake ana wallafawa. Kuma alhali wannan ana samun hatsari da yawa, kuma ana da buƙatar jini sosai fiye da da. Kenan shi yasa muka ce wannan sallah a jajibirkinta muka nemi mata, muka ce musu kowace wadda take iya ta zo ta ba da nata gudunmuwa gwalgwado ta jinin wannan, tunda ana buƙatar shi sosai, ana buƙatar shi ba ƙaramin buƙata ke da kwai ba. Kuma mun san wannan gudunmuwa da muka kawo, insha Allahu mu ma zan mu kawo namu ɗan kalilankin mahimmanci a ciki. Kuma muna kiran mata gaba ɗaya na Nijar inda duk suke su yi ƙoƙari wannan ba da jini ya zamanto mana al'ada ne. Duk mace mai jin ƙarfin jikinta ya kamata ta san jininta wani iri ne. Kuma bisa wannan ma ƙara da ƙarau, alhamdulillah, ba da jini gudunmuwa ne, kuma akwai lada da yawa a cikin shi, alhamdulillah. Duk wanda ka ba jini iya cikin buƙatar shi, aka sa mishi ya tashi, Alhamdulillah, ka ceci rayuwar shi, kuma Ubangiji zai maka sakamako na alheri.
To madalla masu kallon sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau innan Talata, sai kuma gobe Laraba ta bawa ranar samu abokan aikin mu za su zo ɗauke da su bi labarai full. Amma a hali yanzu, a madadin ilahiran abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da wannan shirin, musamman ma Abdu Saini da ke kan gidigam shine ya sada ni da ku, Safura Jibbo Abdu ta haɗa hotunan, ni kuma na shirya kuma na gabatar, Abdulrahman Malam Sidi Sha'aibu. Muke fatan Allah mai kowa mai komi ya ƙara tabbatar da aminci da salama da tsaro da arziki da wadata da cigaba mai dorewa da zaman lahiya a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar da yankin AES baki ɗaya. Shugabanninmu a sahun gaba, shugaban ƙasa babban Janar Abdulrahman Tchiani tare da mambobin gwamnatinsa, Ubangiji Allah shi ba su dubarun kawo alkhairi a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, kuma Allah shi ya sare ma dukkanin magidanta domin samun abun yin sallah da ke karatowa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari. Assalamu alaikum.